Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta ji Anti Yakura ta ce, "Gulmammu kuna so kuna kaiwa kasuwa. Leƙowarsa ɗakin nan ta yi huɗu kina bacci, wai aron wayar ki zai yi. An bashi amma ya ce kin rufe ta. Shi ne yake ta mana sintiri, ko kin farka kuma ya ƙi yarda a tashe ki ki buɗe masa." Bata manta sun yi zancen waya ba, amma ta zata zai karɓi ko ta Jamal ne. Shi yasa ta tafi kitson hankali kwance. Maganar da ya ce za su yi ce ta sa ta so gujewa kitson. Umma ta ce sai an gyara mata kai. Tana can tana tunanin ransa ya ɓaci ko bai ɓaci ba, Anti Yakura tana yi mata zancen yadda za su sha biki idan an gama kes ɗin Jamal. 11:20 aka gama kitson, ta tashi jiki ya yi tsami. Godiya ta dinga yi wa Anti Yakura, ita kuwa tana cewa yi wa kai ne. Sauri take ta je ta yi wanka ta samu ta kwanta saboda fitar safe gobe. Za ta fita antin ta bata wata ƙaramar kwalba da bata fi girman ƙaramin yatsa ba mai kyau. Ki dinga shafawa bayan kin yi wanka da daddare, da safe ko baki sa ba ko baki saka komai ba, in kin yi wanka babu ke babu warin gumi. Kina iya sake sakawa, amma fa idan ba za ki fita ba. Dan kaɗan za ki dinga shafa domin ƙarfi ne da shi. Ta kwatanta mata kaɗan ɗin da yatsa. Sabuwar godiya ta sake yi mata sannan ta fita ɗakin da suke kwana ita da Aidan ta je. Da tunanin yadda za ta tarbi za ta bar shi shi kaɗai ta shirya tafiya kitson. Sai da ta shiga ɗakin. Yanzu kuma ta hau bacci ta same shi suna yi shi da Hajiya Manga. Murmushi ta tana ƙara yabanta a ranta. Tabbas cikakken musulmi shine wanda baya kama wani da laifin wani nasa. Dubi yadda take kafa kafa da jikan Alhaji Audi kamar ba shine babbar matsalar ta a duniya yanzu ba. A hankali ta tashe ta ta tafi ɗakin ta, ita kuma ta shiga wanka. Bayan ta shirya cikin doguwar rigar bacci ta gama 'yan shafe-shafenta, ta ɗauko turaren ta bi jikinta ta saka. Kamshinsa akwai daɗi, sai lamshe ido take yi. A gaban madubi tana kallon kitsonta da suka kwanta yaryar akan kamar da inji aka ɗora shi. Alamun taɓa ƙofa ta ji, ta tafi da sauri ta danne ta don kada a ga Aidan. "Waye?" ta ce daga jikin ƙofar tana kallon agogo. 12n dare lokacin. Rawar muryar da take yi ya sa Arkam murmushi. "Matsoraciya, buɗe min ko na bugo da ƙarfi kowa ya tashi." Maimakon hankalinta ya kwanta sai rawar jikinta ya ƙaru. Mai kuma ya kawo shi a daren nan, ta tambayi kanta. Da ta ga babu mai bata amsa sai ta ce ya jira tana zuwa. Kamar ya san abin lullubi take son ɗauka, kafin ta buɗe masa ya murɗe hannun ƙofar ya shigo. Bata kai ga ɗaukar mayafin bai riƙo ta ta baya ta faɗo jikinsa gaba ɗaya, sauran kaɗan sa kai ƙasa. Shi ya daidaita masa tsayuwa ya dukar da kansa daidai wuyanta yana shakar humran da ta shafa. Magana yi mata a kunne wadda duk da kusancin tsayuwarsa ita kanta da kyar take iya jin me yake cewa. Tamkar daga bacci ya tashi muryarsa ke fita cikin wani irin salo mai ɗaukar hankali. "Ina son kamshin sosai, Cutlass." Tsabar rudewar da ta yi sai cewa ta yi, "Yanzu aka bani, idan kana so gashi can ka ɗauka." Lip ɗinsa ta ji a ƙasan kunnenta ya ɗan ciza a hankali sannan ya ce, "Ba fa turaren ki nake so ba, madam." To me kake so?" ta tambaye shi gabanta na tsananta faɗuwa. "Kin fi kowa sani." Yanayin maganar shine ya sa tsoronsa ya kama ta. Wani abu na kusanci makamancin haka bai taɓa haɗa ta da wani namiji ba. Idan ka cire ranar da Shamsu ya far mata a ɗakin da ya fuskanci a tsorata take, sai ya zura hannuwansa ya rungumo ta sosai a jikinsa har lokacin tana kallon gabanta. Kwantar da kansa kawai yayi a tsakanin wuyan nata yana jin natsuwa da farin cikin da bai taɓa tunanin samu ba. Muryar ta can ƙasa kamar mai tsoron magana ta ce, "Ka caka na kada Aidan ya tashi." Kasa haƙuri ya sai da ya bata fek a gefen haɓarta wanda ya ƙarasa firgita zuciyarta da tsoro da kunya. Da gangan ya ce su tafi ɗakinsa don ya ji me za ta ce. Duk ta hiɗiya abin da za ta sake faɗa gudun kada ta tunzura shi. A yadda suke a tsayin ya kama yatsanta ya zuro wayarta ta gabanta ya ɗora a kai. Dama lock ɗin mai sensor ne na yatsan mai ita. Yana ɗorawa wayar ta buɗe da yatsan nata dai ya danna wasu lambobi sannan ya sake ta. Kamar jira take, da sauri ta faɗa kan shimfiɗar ta a gefen gadonta da ƙwanƙwana jikinta. Tana kwanciya Arkam ya kashe fitilar ɗakin ya dawo inda take ya zauna jingine da gadon. Kanta ya ɗora a cinyarsa yana bin kitson layi-layi yana shafawa har aka ɗauki wayar. Jikinta babu inda baya rawa don firgici da wani irin yanayi da bata taɓa kasancewa cikinsa ba. Ba jin abin da ake faɗa sosai take yi ba, amma ta gane muryar namiji ce. Cikin duhun ta sake murmushi duk da halin da ya jefa ta a ciki. Shi ɗin ma ya daure ne gudun kada ya ƙarasa tasa raunananniyar zuciyar. Da Darakta Zan yake wayar, shi ma ya tafi China jiya.
Sun taɓa hira, ya tambaye shi lafiyar duka patient ɗin da ya bari a Yemen, sannan ya yi masa magana akan wani aiki da suka fara kafin ya taho. Duka hirar abin da ya shafa aikin sa ne. Kusan rabin awa suna tattaunawa sannan suka yi sallama. Gefen fuskar ta ya shafa bayan ya gama ya kira sunanta a hankali. Cutlass sake matsa idanuwanta ta a zuwan bacci take har da ɗauke numfashi. Da wayar ya haska fuskar ta yana kallon yadda take ta sake rantsa ido. "I can't live without saying good night, gashi kuma kin yi bacci." Zama kanta yayi daga cinyarsa ya ɗora akan filo yana cewa zai kwanta a kusa da ita saboda kada ta farka ta ce bai kyauta ba. Rasa inda za ta saka kanta ta yi da ta ji ya kwanta a kusa da ita. Kunya ce ta yi masifar lulluɓe ta kamar ta tsaga kasan ta ɓace. Da hannu ɗaya ya tallabi kansa, ɗayan hannun kuma ya ci gaba da haske mata fuska. Ƙara hasken ya yi yadda zai dame ta, aikuwa ta yi ta ɓata fuska yana murmushi. Ba su fi minti 5 ba ta buɗe idanuwan ta sa hannu ta tura wayar daga fuskarta. "Har kin gaji kenan," Arkam ya ce yana ɗora wayar a beside drawer. "Ni ka tashi ka tafi." Cordless ba ni da suna a wurinki, ya ce kamar yana fushi. "Ina laifi, ko mai gida ki dinga kirana," ya faɗa yana nuna ta da yatsa. "Kuma saura ki dariya." Dariyar kuwa ta dinga yi ƙasa ƙasa kamar ya zuga ta. Cikin duhun ta kalli saitin inda yake ta ce, "Sorry dai. Doctor, darling, dear, dolo, da skin da riɗi." Tauhida ta bata yi ƙoƙarin danna dariyarta ba wannan karin, banda sunan ƙarshen har da yadda ya faɗa ya sa ta dariya. Tana dai ta ƙoƙarin kada sauti ya fito sosai. Bata yi aune ba ta ji ta a kirjinsa ya rungume ta yana mata magana a kunne.
Shi kuwa ji yake yi, ba dan Aidan ba, da babu abin da zai hana shi kwana a ɗakin ko ya sa ta bi shi ƙasa. Cikin kankanin lokaci ta sake shigewa kowane ɓangare na zuciyarsa. Murmushi yake yi har ta daina dariyar ta dan ture shi. "Ka zo ka tafi please, kada na kasa tashi da wuri gobe. I was trying to be a gentleman. Kada na tafi ban yi miki sai da safe ba." Dago kanta ta yi daga ƙirjin shi. "Allah ya tashe mu lafiya, ni dai ka tafi. Ki raka ni zuwa step na tsakiya sai ki dawo," ya ce tare da tayar da ita tsaye. Dan ya tafi din sai ta amince. Ina riƙe da hannunta suka fito daga ɗakin. Tana tako kafar ta ƙofar ɗakin, hasken fitilar wurin ya sauka akan rigar jikinta. A gigice ta ƙwace hannunta ta turo ƙofar da suka haɗa ido ta ga irin kallon da yake mata. Wata shi'umar dariya yayi wadda shi kaɗai ya san ma'anarta ya soma sauka benen. Arkam, daga ina haka? Ya ji muryar Hajiya Manga wadda bugun ƙofar Tauhida ta taso ta. Sai yanzu ya ji kunya da faduwar gaba. Ya daga hannuwa kamar wanda aka zo kamawa. Yes, waye ce? Dan kada ya waya ce, dan kada ya tona kansa ya gyara tsayuwa. Nan na waya na ara, waya a tsohon daren nan kuma. To a wurin wa? Ta tambayi duk da ta riga ta san amsar kuma ta hakan ya faranta mata rai. Tana ta tsoron kada ya dawo ya watsa mata kasa a ido akan auren saboda korafin da ya dinga yi. A hankali yana so su ya ce, a wurinta ba ni da sim ne kuma wanda na kira yana ce na. Safiya ta yi a can. Rike dariyarta ta yi ta haɗe hannuwa a ƙirji. Ita wa kenan? Cordless mana. Haɗa gira ta yi tana masa kallon tuhuma. Yi saurin ƙarawa da cewa babu abin da na yi mata fa. Daga aron waya sai ki dinga yi min wannan kallon na ita is not fair. Da wani abu ne kamar da sauri ta soma kora shi tana cewa sauka ka tafi sai da safe. Yana sakwa ya dago suka haɗa ido ya kanne mata ido ɗaya da kuwa ta dinga yi masa ya arce ya bar ta a wurin. Kaga shaƙiyin yaro. To duk abin ka sai ka jira na shirya, dama a goro ka taho sai ka ƙara haƙuri. Ɗakin sa Tauhidan ta buɗe ita kuma a tunanin ta har ne ya dawo. Daga inda take kwance ta ce, dan Allah ka tafi kada na ko wani ya ganka. Hajiya Manga ta ji ina ma bata fito ba wai don ta kashe maganar sai ta ce, Tauhida ni ce. Baiwar Allah sai ta sake rikicewa bakinta yana harɗewa ta soma bayani. Wallahi babu abin da yayi nan na waya ta kawai ya ara ya kira wani. Murmushi Hajiya Manga ta yi mata daga bakin ƙofa, babu komai, yi kwanciyarki. Mai da kai ta yi niyyar yi kan fulo ta kwanta ta kasa, zuciyar ta ke raya mata kamar Hajiya Manga bata yarda da ita ba. Tana rufe musu ƙofar ta buɗe da sauri ta bi bayanta da wayar a hannu. Wallahi nan na waya ya zo karɓa, kin san ba shi da sim ɗin nan. Ni ma sai da na ce ga dare yayi. Tana maganan tana danna wayar ta nuno mata ƙwallon. Kin gani nan ban wata ƙasa ce. Ai dai kin san ba ni da kowa a wata ƙasar, gashi minti 26 suka yi shi yasa ya daɗe. La ilaha illallahu, cewar Hajiya Manga tana ɗora hannu ɗaya aka. Ki daina rantsuwar, na yarda, ko kina da wata uwar da tafi ni sanin halinki ne? Girgiza kai ta yi hankalinta na kwanciya, amma duk da haka sai da ta ce, kin yarda da ni ko nan na? Na yarda da ke Tauhida na, je kike kwanta. Daga sallar asuba bata koma bacci ba, ta yi wanka kafin ta gama shiryawa Umma ta fito da zama ta shigo zama da Aidan.
Idan Hajiya Munga ta fito sai ta yi masa wanka ta bashi abinci idan ya tashi. Da ta je gaishe ta, sauran sa'an tunana da masu kwanan ɗakin baƙi duka suna tare da an kafa hirar asuba. Tambayar abin da za a dora na breakfast ta yi, Anti Yakura ta ce kada ta damu, za su sauko su dora. Ta dafa koma mai iya cikinta, banda ma dole me zai sa amarya tashin asuba ta fita aiki. Sallama ta yi musu da fatan isa gidajen su lafiya tunda za su tafi kafin ta dawo. Ta sauko falo kenan ta ga kira daga Jamal, tunanin ko zai sake tambayar ta ƙarfe nawa zai je office saboda tambayoyin da za ta yi masa ta yi. Tana kara wayar a kunnenta ta ji muryar Arkam. "Morning, Cutlass." Ƙaramar dariya ya ji kafin ta ce, "Morning di, ka tashi lafiya?" Da cikin da Didi ya tashi lafiya, ya bata amsa da murmushi. Jamal da ke kwance bayan sun dawo daga masallaci bai san lokacin da ya yaya bargon rufarsa ba. Da cikin da Didi, da cikin da Didi dai na assalam salam dan yaro. Ya tura bakinsa jikin wayar. "Ƙanwata, me haka dan Allah, duk sunayen duniya kirasa." Toshe masa baki Arkam ya fita da niyyar komawa nasa ɗakin, ya ganta tsaye ta juya masa baya. Motsin ƙofar ne yasa ta juya suka haɗa ido. Sauran kawar da nata ta yi da ta tuna yadda suka kwashe jiya. Tana kallon ƙasa ya iso gaban ta. "Difo. Idan na dawo zan faɗa maka wanda na zaɓa." "Shikenan, ina jira." Ya ce kawai ya kai ta zuwa wurin dining table. Ya ja mata kujera ya ce ta zauna, kuma bai yarda ta motsa ba. Umarninsa sabi don ba ta so su tsawaita magana a sauko a gansu. Tana jiyo alamun yana amfani da kayan kicin da kamshi. Ta tashi ta leƙa, kwai ta tarar yana soyawa, ya zare mata ido tare da nuna mata ta koma inda ya barta. Ba musu ta tafi, zuciya da gangar jiki suna ƙara faɗawa soyayyarsa. Sai ya haɗo mata a mug da bread, sai kwanda ya soya ya ijiye a gabanta. Bai tashi ba sai da ya tabbatar ta ƙoshi, ya raka ta har bakin mota ta shiga ya rufe ƙofar. "Na gode," ta ce a kunyace. "Ba godiya nake so ba. Ki yi ƙoƙari wurin ceton ɗan uwanmu." "Insha Allah zan yi ƙoƙari, ka taya ni addu'a kai ma. Always Cutlass." Ya shafa fuskarta. Kasa ɗauke ido ta yi daga kallon da yake mata sai da ya hura mata iskar bakin shi. "Har yanzu kina so na?" "Always d." Tana ba shi amsa ta yi ribas da motar ta fita daga gate ɗin da mai gadi ya buɗe tun fitowarsu. "Ki manta da sanin da kika yi min a secondary school, ki manta da mun taɓa auren miji ɗaya da duka abin da ya biyo baya a rayuwarmu. Ni lauyar ki ce, ina buƙatar ki amince da ni, ki faɗa min gaskiya. Idan kika ce zaki duba waɗancan abubuwan na baya ki ɓoye wani abu, ina mai tabbatar miki zaki iya ƙara rayuwarki a kurkuku." Su kallon yadda Tauhida ta rikide tana magana babu alamun wasa ko wage ta yi. Ta ji ta ƙara aminta da zaɓarta da ta yi ta wakilce ta. Wannan ba Tauhidar da ta sani ba ce, lauya ce a gabanta mai zaman kanta, wadda ta san kan aikinta. Ajiyar zuciya ta yi. "Dan ban yarda da ke ba ma wa ya rage min yanzu? Ban taba zaton zan ga rana irin wannan ba. Har yau babu wanda ya zo daga gidanmu, kuma na san cewa yanzu maganar nan ta zaga ko ina." Kwallar da ta soma taruwa idan ta ce ta sa Tauhida ƙara tausaya mata. "Amma su kuwa me zai sa su guje ki a wannan yanayin da yake ciki? Musamman ko dan baby ɗinki, ina ganin kamar mamanki za ta fi bata kulawa akan nani." Tauhida kenan, "Iyayena ba su guje ni ba, ni na guje musu. Saboda kin auri mai kuɗi. Dan mai kuɗi ba mai kuɗi ba." Gani ta yi za ta tona kanta asiri sai ta canza zancen da cewa ta yi mata tambayar da ta shafi kes ɗin. Ba haka Tauhidar ta so ba, so ta yi ta yi maganar da ta danganci nadama domin ta taya ta neman sulhu da 'yan uwanta. Abubuwan da ta yi mata a baya, musamman sharrin nan, yana nan naɗe da zuciyarta. To amma idan suka tafi a haka, ribar Alhaji Audi ce. Yadda ta san shi zai iya amfani da abin da ta yi wa iyayenta lokacin auren Shamsu ya nuna kwaɗayinta a kotu. Jerin tambayoyin da ta tsara ta fara jero mata tana ba ta amsa. "Ina son ki faɗa min duk abin da zaki iya tunawa akan Shamsu a ranar da abin ya faru." Bakin gwargwado ta faɗa mata abin da ta tuna, ta ƙara da cewa, "Abu ɗaya ne ya dame ni a cikin 'yan kwanakin kafin abin ya faru." "Me kenan?" "Ina yawan zama shi kaɗai a ɗaki da tunani. Sai ki yi ta magana ma bai ji ba. Na san cewa lokaci larurarsa ta yi ƙarfi sosai, amma duk da haka na lura akwai abin da ke damunsa bayan wannan." "Wace irin larura ce?" ta tambaya ba don tana ganin amsar za ta zama da muhimmanci ba. Abin da take taɓo yau ga sanadin faɗarsa ya taso. Nauyi ta ji ta ɗan dukar da kai yana fitsarin kwance. Tauhida ta ce, "Zancen Shamsu muke yi ba Mubin ba. Na sani kin yi mamaki ko ya ce min tun yana da shekara 16 ya fara." "What?" Ta ce da mamaki, ya kusan kashe ta a zaune. Sai ta tuna a wani matsayi take a wurin ta gyara maganar. Bai neman magani iya neman da ta san sun yi da wanda take yi a gefe ita ɗaya tsakanin bokaye da malamai. Ta dunkule ta ce mata suna nema amma ba a dace ba.
Rubutu ta yi a ɗan littafin gabanta sannan ta ce, "To amma daga fitsarin kwance Susu sai kuma kawai ki ce ya yi wa Mubin fyaɗe?" Tsigar jikinta sai da ta tashi da ta tuna yanayin da ta kama shi da ɗan nasu. Ba sharri na yi masa ba, abin da ya sa ni bin bayan sama wayar da ya yi ce da rana, amma ban san da wa yake yi ba. Na ji dai ya ce ana buƙatar ya gama kafin 2n dare. Ban ɗauki maganar da muhimmanci ba sai da na farka kusan lokacin na ga baya ɗakin, shine na bi shi na gansu. Kina da labarin cewa report ɗin 'yan sanda ya nuna hatsari kuka yi da kika gudu da shi wanda ya ajalinsa? Tsaretawa su ta yi kamar yadda ta yi tsammanin za ta yi ɗin. Bayan waɗannan tambayoyin sai ta koma batun satar kuɗi wanda shari'arsa za a fara. Shi ma dai Susu ta yi rantsuwa ta ƙara da cewa ba ta da akawunt a kowace ƙasa sai Najeriya. Banda kuɗaɗen da Shamsu yake bata a hannu ko transfer, akwai kuma allowance da kamfanin Karam Holdings ke tura mata duk wata. Yayin ta ma kowa na da shi. Abin ya sake zamewa Tauhida sarƙaƙiya. Saboda ga shaidar saka hannun Jamal da na Susu akan takardar bankin da suka tura kuɗin joint account na haɗin gwiwa suka buɗe, ga kuma takardar yarjejeniyar idan kuɗin ya samu za su yi raba daidai. Agogo ta duba ta ga lokacin da ta ba wa Jamal ya je ofis ya same ta ya kusa. Dole ta kasa tambayoyin zuwa washe gari ta tashi. Kiransa ta bayan ta fito daga station ɗin ta ji muryarsa ba yadda ta saba yi mata magana ba. Hankalinta a take ya tashi ta soma yi masa tambayoyi. Asibitin Dr. Madaki za mu je, flask ɗin ruwan zafi ne ya faɗo wa Arkam a kafa. Allah ya sa bata tayar da motar ba, da ƙila ta duka wani saboda fargabar da ta kama ta lokaci guda. Ya ƙone? Ta tambaye shi a sanye cike da fargaba. Shi dai ya ce bai ƙone ba, amma abin cikin flask ɗin ya yanke shi a babban ɗan yatsa. Muryar Dada ta ji tana cewa Jamal ya zo su tafi asibiti kada ya biye masa. Yadda jini yake zuba tana ganin sai an yi ɗinki a yatsan, maganganunta sun sake tayarwa Tauhida ta hankali. Hanyar asibitin ta nufa ko su riga ta ko ta riga su isa. Can kuma a gida ana ta rigima da Dada da Arkam, ya dage bai ƙone sosai ba kuma yankan ma babu girma, amma ta kafe wai ya zubar da jini. Ya kusa lita guda. Saboda a kwantar mata da hankali Hajiya Munga ta ce su je ko filasta ne a manna masa a kafar su dawo. Suna fita Arkam ya ce ya kai shi famasi, sai ga wayar Tauhidat. Tambayar Jamal ta yi ko sun kusa isa asibitin don har ta shiga reception an ce ba su zo ba. Mu je asibitin kawai, kaga Tauhidat tana can. Rai a ɓaci Arkam ya ce faɗa mata kai waye. Matarka ce ba kuma kira na ta yi ba ni na kira don na faɗa mata ba. Shi ma ya sha kunu, ɗauke hanya suka yi zuwa asibitin suna hararan juna. Ka san Allah dakta sai ka faɗa min wanda ya ce ka canza report ɗin Mubin. Cewar Shamsu yana cije baki saboda azabar ciwon da yake ji a jikinsa. A tsaye yake ya dafa bango cikin ɗakin da ya sa Dakta Madaki ɓoye shi saboda kada ya bar ƙasar. Dakta Madaki yana tsoron faɗa masa gaskiya, bai sani ba ko bakinsa ɗaya tarko ne Alhaji Audi ya ɗana masa. Ka gani dai idan ba za ka faɗa wa Alhaji cewa baka tafi ba jiya kamar yadda ya umarta, to ka bar min asibiti na, bana son wani abu ya same ni haka kawai. Abin da na gani na rubuta. Da ƙarfi Shamsu ya ce ƙarya kake yi. Da idona na shaida tabbas wani yayi raping ɗin ɗana, kuma ga alamu sun nuna kowaye baya son duniya ta sani. Manunin yatsan sai ya kai gaban fuskar ta Madaki. Hatta uban da ya haife ni bai san waye Shamsu ba. Na sani ban kula da rayuwar yarana ba a baya, amma ko zan rasa raina sai na gano abin da yasa ake ɓoye man dalilin mutuwar Mubin. Gwada sa'ar sai yi cikin dakewar murya Dr. Madaki ya ce Shamsu kada ka tona abin da ake son binnewa domin kwanciyar hankalin gidanku. Mummunan kallo ya jefa wa Dr. Madaki a lokacin da maganar ta soma fassara kanta a kwakwalwarsa. Jikinsa na rawa ya ce kana nufin baba ya san kowaye? Amsar likitan ba ta kai kunnuwansa ba. Yana ya ji cikinsa ya bala'in murɗawa. Riƙe wurin ya a tare suka kai kallonsa ga cikin, sai ga jini ya fara naso a cikin rigar, neman faɗuwa yake yi. Dr. Madaki ya tare shi da sauri ya ɗora a kan gado. Yana ɗaga rigar ya ga yadda yake zubar da jini, alamun an samu matsala a aikin da aka yi na farko. Bai san iyakar ciwukan da suke cikin Shamsu ba saboda jinyarsa kawai aka kawo musu. A wani asibitin gwamnati aka yi masa operation ɗinkin kafin Alhaji Audi ya canza masa asibitin. Cikin sauri ya fito daga ɗakin ya sauka neman likitan da zai taya shi aiki don ga dukkan alamu dole a sake buɗe cikinsa. So ma yi saurare. Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Asiri dai ya fara tonuwa. Shamsu da Alhaji Audi na san gaba za su yi ɓaran-ɓaran saboda abin da ya maɗan shi. Susu da Tauhida za su shirya, kuma Tauhida na san ma dai ita za ta je ta taya Susu neman gafaran iyayenta. A fa hasashe na ni mai shishigi.
Kai, amanar littafin da daɗi ko masu saurare da daɗi. Ina bin ku a comments, ina bin ku a comments. Ina ganin comments ɗin kowa da kowa, kuma ina godiya sosai a gare ku. Na gode sosai.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.